Ƙungiyar Hunters and Forest Security Service na ƙasa reshen jihar Kaduna ta fara kai ziyarar ban girma a hukumomin tsaro. A tashin farko ta kai ziyarar ofishin tsaro na DSS da ke jihar Kaduna, inda ƙungiyar NHFS suka zanta da shugaban hukumar DSS, Yusuf Magaji, akan al'amuran tsaro, musamman ma a jihar Kaduna. Shugaban hukumar na DSS, Yusuf Magaji, ya nuna godiyarsa ga ƙungiyar mafarauta da tsaro a dajika akan irin ƙoƙarinsu na gano masu aikata laifuka da ke ɓoye a dajika da kuma cikin gari. Kuma ya alƙawarin cewa hukumar DSS za ta ba su kowane irin gudunmuwa domin ci gaba da kyawawan ayyukansu na gano masu laifi.
Like you know, our job is intelligence and security. And we are always at home with any organization that has its mission in assisting in securing our country, we always embrace. Not to talk of an organized body like yours, that we have known, we have always collaborated.
Kwamanda Evan E. Aboli ya nuna farin cikinsa da kuma godiya akan yadda hukumar DSS ta amshe su hannu bibbiyu. Ya kuma tabbatar musu da cewa ƙungiyar NHFSS a shirye suke da su ci gaba da ba da gudunmawa ga kowace hukumar tsaro na ƙasa wurin tumɓuko masu laifi. Daga ƙarshe aka yi hoto, sannan suka yi bankwana da juna. Hukumar bata zame ko ina ba sai shelkwatar hukumar kiyaye haɗurka, wato Road Safety reshen jihar Kaduna, domin kai musu ziyara irin wancan ziyarar. A nan an tattauna batutuka akan yadda za a shawo matsalar da ta addabi al'umma. Sector Commandant na hukumar Road Safety na jihar Kaduna, HT Muhammad, ya yi bayani irin ƙoƙarin da ƙungiyar mafarauta da kare dajuka suke yi da kuma yadda suka sadaukar da rayukansu a harkar tsaro.
495. So you can see that they are volunteers, and then most some of them are civilians except for you and a few others.
Commander Evans E. Aboli ya yi godiya akan irin haɗin kan da hukumar Road Safety take ba su a harkar gudanar da ayyukansu na tsaro.
God decides who leads and who rules. Yesterday, we never knew we'd be here. Today, we are here. I want to appreciate this good gesture. Thank you very much.
A nan ma ziyarar ya ƙare da ɗaukan hotuna tsakanin ƙungiyar da hukumar Road Safety. Ƙungiyar ta ci gaba da kai irin wannan ziyara, inda wannan karo ta ziyarci gidan talabijin na DITV Alheri Radio da ke jihar Kaduna. Ƙungiyar ta zanta da mahukunta gidan talabijin na DITV Alheri Radio akan yadda za su taimaka ma jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya akan harkar tsaro. Commander Evans E. Aboli ya yi ma shugabannin DITV bayani akan ƙungiyarsu, irin aikace-aikacensu na gano masu laifi da kama su da kuma miƙa su ga hukumar da ta dace domin hukunta su. Mai da martanin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Alhaji Gimi, ya bayyana jin daɗinsa da kuma jinjina ga wannan ƙungiya akan irin wannan aikin da take yi, kuma ya yi fata shugaban ƙasar Najeriya da ya sa hannu a maida su hukumar tsaro ta ƙasa domin ƙara inganta tsaro a Najeriya baki ɗaya. An zanta da Kwamanda Evans E. Aboli akan makasudin wannan ziyara tasu, ga abin da yake cewa.
Allah akwai shi domin before the bill was passed, kafin bill namu ya kai first reading, second reading, mun volunteering, muna kan volunteering work up to a yanzu. To muna aiki tare da military da police da road safety ko kowane sister agency. Muna yin abun da ana kira inter-agency relationship, inter paramilitary ko military relationship. So muna kan aiki kaman ɓangaren Birnin Gwari, ɓangaren Kateri, muna da mutanenmu a wurin da suna partnering da sister agency, military, navy, air force akan aiki. So by the grace of God, shine ya sa mun ce insha Allah in babanmu, baban Buhari, zai sa hannu kwanakin nan, kasan zai kara daga darajanmu kuma zai samu a cikin takardar masu karɓa Tsaro da albashi kadan-kadan wanda zai ja mu gaba.
A ziyararsu a ofishin Civil Defense, ƙungiyar ta tattauna da shugaban hukumar ta jihar Kaduna akan yadda za su haɗa hannu da ƙarfe domin kawo ƙarshen rashin tsaro da ya addabi mutane.
Working together is security is everybody's business, and I believe since you are coming up, I earlier said it. I say if I have my way, definitely I'll give you express passage of your bill and something.
We are here today to pay a courtesy visit to our commander, our brother, our father and our friend, our sister agency. We have been partnering with you people. You've given us support severally. Today is no exception. Since my coming on board, I deem it necessary to come and visit you, sir, and your leadership, to seek more of your support, to get to know you, to get to familiarize myself with you. These are the essence of our coming here today.
Shugabannin biyu sun tattauna matsaloli da dama akan harkar tsaro da kuma yadda za a shawo kan matsalar. Babu shakka matsalar rashin tsaro ta ta'allaka ne a wuyan kowa da kowa, ba a kan jami'an tsaro kaɗai ba. Saboda duk inda ka ga ana wani abu wanda baka aminta da shi ba, ka hanzarta sanar da hukuma mafi kusa. Rahoton Maryam Umar daga Salinga TV.